Wata kotu a Jordan ta yanke wa wasu tsofaffin jami'an gwamnati biyu hukuncin ɗaurin shekara 15 a gidan yari bisa zargin yin maƙarƙashiya ga masarautar ƙasar. Ɗaruruwan mutane a Philippines sun yi maci a gaban ofishin jakadancin China domin bikin zagayowar ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da hukuncin amincewa da 'yancin Philippines a kudancin tekun China. 'Yan sandan Haiti sun sanar da kama wani ɗan ƙasar wanda yake da wata manufa ta siyasa wajen ɗaukar 'yan bindigar da suka kashe shugaban ƙasar Jovenel Moise.
Ankèt la se prensipal preyokipasyon nou.
Masu zanga-zanga a Nepal sun yi maci a titunan Kathmandu domin nuna rashin amincewarsu na dawo da majalisar wakilai da amincewa da ikirarin jagoran 'yan adawa na cewa shi ne sabon Firayim Minista. Firayim Ministan Japan ya ziyarci yankin da bala'in riftawar ƙasa da malalar taɓo ya shafa a Atami bayan mako ɗaya da lamarin wanda ya yi sanadiyyar mutuwar mutane 10.